A halin da ka mutu da shi kake tashi. Kaga shi wannan aka faɗa, kar a sanya masa turare shikenan saboda ya mutu yana cikin harama da haji, za a tashi alƙiyama yana talbiya. Shi sa ake so mutum ya saba da aikin alkhairi, ya saba wa kansa da aikin alheri, ya saba zuciyarsa da tuna Allah, ya saba zuciyarsa da tuna annabi, ya saba zuciyarsa da tuna manzon Allah, saboda ba san da mutuwa za ta zo ma ba. Yusharu rajulu alama mata alaihi, da abin da ka mutu da shi ake tashin ka. Idan mutum ya saba zuciyarsa da tunanin wani hayaniya, son duniya, son abubuwa, son zalunci, son cuta, to da wannan abin mutum zai tashi. Yawa yi masu nasu ala niyyatihim au kama kala. Yawa da abin da ka kudurce kake kansa, ka tafi a kansa, da wannan abin kake tashi. Shi sa mutum ake so ya saba karatun Alkur'ani, yawan zikiri, yawan salati, zama da mutanen kirki. Da inda mutanen Allah suke a dinga zama da su mutanen kirki. Yawa sabawa jiki da haka.
فلما فرغنا آذناه.
Ta ce falan ma faragana, yayin da muka ƙare, in ji Umma Iya, muka ƙare yin tajhizin ta ita Zainabu, azan nahu, sai muka sanar da shugaba.
فأعطانا هكوه.
Shi kenan sai ya ba mu izarinsa wanda yake jikinsa. Manzala sai ɗauko izarinsa ya ba mu. Faƙala ishirna ha'iyahu, ya ce ga shi nan ku sanya mata shi ya zama shine shi'arinta, ma'ana shine tufafin da zai zama yana taɓa jikinta wajen tajhizinta da za a yi.
فقال شئرنها إياه تعني إزاره. نعم نعم نعم.
Yawwa, ya zama shi wannan izari na shugaba shi ne zai zama yana taɓa jikinta. To shi ne kaga wannan duk wannan kaga saboda ta samu albarkar izarin ne. Yawwa, ko shi Asqalani wanda ya sharhin Bukhari kaga haka ya faɗa, ya ce wa inna ma fa'ala zalika la yanaluha barakatu sawabihi. Manzo Allah ya yi haka ne domin albarkar tufafinsa ya shafe ta. Ga ta yar manzon Allah ce, ita ce ma albarka wadda ta fito daga jikin annabi, amma aka ba ta tufafin manzo Allah dan ya zama yana jikinta. Malamai suka ce dan ya zama albarkar wannan abin ya shafe ta. Yawwa, shi mai albarka to wanda yake tare da shi, shi ma yana samun albarkarsa. Yawwa, hikimar kenan za ga gurare na alheri sai ga ana so a je guraren alheri, saboda in mai albarka ya sauka a waje, to waje sai ya zama mai albarka. Shi yasa duk mumini yake son Madina. Duk mumini yana son Madina saboda ƙarshen alheri kenan Madina, ƙarshen albarka Madina, inda manzo Allah yake.
Kankat.
Yasa babu wani waje a duniyan nan da ya kai Madina. Yawa, babu wani waje da ya kai albarka, babu wani waje da mumini yake so ya je irin Madina. Ya tabbata cikin hadisi, za mu zo shi nan gaba a cikin sahihi, imani yana tarowa zuwa Madina. Haka imani, duk imani yake towa zuwa Madina kamar yadda mucijiya take tarowa zuwa garaminta. Duk inda mucijiya ta je yawo to tattarowa take zuwa garaminta. To haka imani yake tattarowa zuwa Madina, haka ya zo a cikin wannan littafi Sahih Bukhari. To da haka za ga duk mumini ba inda yake so ya je in ba Madina ba. Shi yasa in ka je baka so ka je Madina ma, to ka binciki imaninka.
Kan gaskiya ne.
Na shi yasa muna son Madina fiye da kowane gari.
Alhamdulillah. Ya sani.
Mun fi son Madina ba mu da ƙasarmu, ƙasar da muke ciki, mun fi son Madina, mun fi kishin Madina da inda muke, inda masoyin mu.